Masu iya magana da yakan ce yabon gwani ya zama dole, to wannan haka yake. Hakan ya sa a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata, wanda ita ce 4 ga watan 5 shekara ta 2026, al'umman garin Badiko a jihar Kaduna suka shirya wani gagarumin taro domin jinjina wa ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan unguwa mai suna Injiniya Kabiru Ɗan Maliki, Sardaunan garin Badiko, a bisa irin namijin ƙoƙarin da yake yi da kawo ci gaba na garin Badiko. Dangane da batun gyaran titin layin Ilyasu Ɗan Maliki Road da ke garin Badiko da wannan jajirtacce ya yi, hakan ya sa wannan al'umma na garin Badiko suka haɗu domin yaba masa da kuma jan hankalin wasu daga cikin al'umma akan mahimmancin kula da wannan gari na Badiko. An gudanar da wannan gagarumin taro ne a ɗakin taro na masallacin AIG Bala Magaji da ke garin Badikon, inda wannan taro ya samu halartar al'umma da dama tun daga kan malama na ɓangarori daban-daban da kuma wasu daga cikin al'umma. A tashin farko suka gudanar da jawabi daban-daban a gaban al'umma kamar haka.
Wannan abin arziki da Allah ya bashi iko ya yi, dream ne na mahaifin shi. Shi yasa aka ce kullum ka aiwata ko kuma ka niyyata alkhairi a zuciyarka, saboda baka san me yiwuwa a gaba ba. To Allah ji kan mahaifin shi da rahama. Wannan abu da Allah ya ba iko ɗan shi yayi, Allah ya sa hanyar shiga aljannan su ne gaba ɗaya, duka family, duka musulmi gaba ɗaya. Kuma muna godiya ga iyayenmu Sarkin Badiko da malamanmu su Malam Ali da sauransu, da iyayenmu su Alhaji Dauda, su Alhaji Masa'udu. Wannan unguwa ta Badiko wata unguwa ce mai albarka, mai alkhairi, wanda sai mutum ya bi tarihi. Wallahi tun daga malamanmu da iyayenmu da suke cikin wannan unguwa, tsakaninmu da su sai dai addu'a da alkhairi, saboda iyayenmu sun yi ƙoƙari, malamanmu sun yi ƙoƙari wajen kafa wannan unguwa. Shi yasa abubuwan alkhairi suke ta zuwa. Allah kuma ya ƙara haɗa kanmu da abin da zai zama mana matsala ga rayuwarmu da addininmu, Allah mana magani.
Ka godiya ga wannan taro da dattawanmu da suka zo nan wajen, irin su babanmu, su Alhaji Hashimu, su Alhaji Masudu, su Alhaji Kabiru. Allah ya saka kowa da alheri. Kuma wannan abu da aka yi, gaskiyan magana cika burin mahaifinmu ne. Kuma Allah ya saka wa shi Sardauna da alkhairi da ya cika wannan buri nashi na aniya. Kuma ina farin ciki da Allah ya haɗa mu da Kabirai ne. Kabirai ne shine da Kabiru Ilyasu Dan Mulki da Kabiru Inusa. Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa wajen taimakawa.
Wannan ayyuka na alkhairi da kuke yi, kai Allah ya gajiyar da ku, Allah sa ku yi abu da ya fi wannan. Kuma muna fata Allah ya kare ku, Allah ba mu kariya gaba.
Abubuwa ba wai wani ne zai ce yayi ba. Malam Lawal ya faɗi sirrin abin da yake ƙudurin mahaifin shi da kuma ainihin mahaifiyarsa, saboda haka da kuma addu'arsu da kuma ƙoƙarin ya ga cewa ya cika ainihin burinsu. Saboda haka to idan mutum ya abin kirki dama sai Allah ya mai kyakkyawan sakamako da ainihin ɗa na gari, wa kana abuhuma saliha. Saboda haka Sardaunan Badiko, a mai girma Sarkin Badiko, Allah ya saka da alkhairi kuma ya ji kan mahaifa, ya ƙara lafiya da haƙuri da imani da taƙawa da kuma ƙara jagorantar al'amarinka wajen jagorantar wannan gari mai albarka.
Wannan rana ta yau Litinin rana ce wadda ba za mu taɓa manta ta ba. Ta shiga a cikin tarihi na wannan gari namu Badiko, wanda za a girmama a Alhaji Injiniya Kabir bisa ayyukan da ya gabatar ko ma yake yi. Wata ko wani abu da nake tunawa shine wata rana mun je a taro a Ɗan Fodiyo, mun dawo, mota ɗaya muka shiga da mahaifinsu, sai aka ajiye mu a ƙofar gida. Lokacin da aka ajiye mu a ƙofar gida, abinda babansu yake cewa shine Allah ya ba shi ikon yi wannan hanya. Wannan Allah shine shaida a gaba na faɗi wannan magana. To kuma ikon Allah, Allah Ubangiji kuma sai gashi ya ƙaddara a 'ya'yan shi wani kuma ya yi. So kaga an cika mai burinsa kenan. So Allah Ubangiji ya haska kabarinsa. Mahaifiyarsa kullum abin da take magana cewa ita duk 'ya'yanta da ma sauran al'umma, duk wanda Allah ya ba shi wani abin hannu To ya ƙoƙari ya taimaki al'umma, ya taimaki inda yake, ya taimaki musulunci da musulmi. To kaga kenan duka ya samu albarkacin su.
Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man la shukrul nasa la shukrul laha. Duk wannan bai gode wa mutum idan man alkhairi, to ba zai gode Allah ba. Mun koma ayar Qur'ani tana cewa wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid. Idan kuka gode mun, Allah ya ce in kuka gode mun to zan ƙara muku. To wannan ko kuka bar kafirce mun, to zan muku azaba. To hakika wannan ya zama wajibi wannan dan uwa namu mai masa godiya. Kuma wallahi ba wai Badiko bane, tunda mu a layin muke, ba Badiko bane kadai. Gaba ɗaya duk wanda yake daga hayin Rigasa, hayin Ɗanmani, duka da unguwan da suke fitowa don hayin ainihin cikin Badiko suke biyowa layin Ilyas Dan Mulki, wallahi sun yi murna, sun yi farin ciki sosai, kuma suna addu'a.
Domin manzo Allah ya ce man la shukrun nasa la shukrullah. Duk wanda ya muku aikin alkhairi ba ku gode masa ba, to ba ku gode wa Allah ba. Domin shine sanadi na samun ainihin gyaran wannan gari na Badiko. Muna fata Allah ya saka mu da alkhairi, Allah ya sa wa zuriyarsa albarka, Allah ya sa ya gama lafiya.
Insha Allah an ci gaba da wannan za a samu abin da ake so a wannan anguwa. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To daga nan ne kuma Injiniya Kabiru Ɗan Mulki, Sardaunan garin Badiko, ya tashi ne inda ya jawabin godiya a gaban al'ummarsa na garin Badiko, musamman game da wannan yabo da suka shirya masa.
Wannan abu yin Allah ne, kuma addu'an iyayenmu ne, kuma burin iyayenmu ne. Saboda ba na mantawa mahaifinmu burin shi ya za a yi ya ga ya taimakawa al'umma. Kuma maganar titin nan tun lokacin sojoji yake ta bibiya, yake ganin yadda za a yi a kawo ci gaba ga nan wurin, har zuwa wurin da aka shiga 1999. Na nan kusa wanda ba zan iya mantawa ba, ya taba ya ja jagoranci zuwa mai girma gwamnan Kaduna na lokacin Makarfi, suka nema wayan titina a Badiko, ba titin layin mu kaɗai ba. An san da Makarfi ya bashi ya ce, a ai ku Badiko maƙotana ne, ko miyan gidana akwai ƙanshin miya na ya ishe ku. So na san ba maki mai martaba zai iya tunawa. Kuma wannan tun muna yara na ji na asuwa 1999 babanmu ya faɗa, kuma na riƙe abin nan a raina. Sannan kuma akwai lokacin da nan ƙasa wurin mai lafiya Zakariya, idan aka yi ruwa sosai ba a iya wucewa, lokacin da muna makaranta. Yawwa, so da kuma lokacin da aka ga an haɗa sallah a masallaci, in ruwa ya tare mu za mu fito, ga ruwa yana kai mana wurin gwiwa. Akwai ran da muka fito da mahaifinmu ya ɗaga rigan shi, to wallahi a ranar ne ƙudurin niyan Allah ya bani iko, ya bani dama, zan share bai hawaye shi. To Allah kuma da iko shi ya bani damar nan. Alhamdulillah, Allah ya kama wannan lokaci da Allah ya cika burina. Kuma wannan buri, buri ne na iyayena.
Alhaji Usman Sani Sarkin Badiko shi ne mai masaukin baƙin, musamman na jinjina ma wannan jajirtacce Injiniya Kabiru Ɗan Mulki da aka yi. Ya tashi inda ya fara da bada tarihin garin Badiko tare da jinjina ma wasu daga cikin al'umman wannan gari da suka jajirce akan ci gaban unguwar. Ga jawabin Alhaji Usman Sani Sarkin Badiko.
Sardauna ya kafa wani abu na tarihi. Wani ya faɗi wata magana, Malam Hassan ya faɗi wani magana, Badiko tsohon gari ne. Inda take yanzu nan shine wurinta na uku. Da in kuka shiga cikin Mami Market za ku ga wani wuri da ake round in gidajen kewaye-kewayen nan, inda ake cewa Mami Market. Nan wurin ne Badiko da gidajen mutane ne. Da aka zo za a yi bariki soja, Second World War, ana hangen yaƙin ya taho. 1936, Sarkin Zazzau Ibrahim, Allah ya gafarta mashi, Allah kyauta makwancin shi, shi ya zo da kanshi. Lokacin sarauta na da ƙarfi kuma tana tare da talakawa fiye da yanzu, saboda yanzu siyasa ta ɗan shiga tsakanin talakawa da saraki.
Sai dai abin da ba a rasa ba. Shi ya zo ya ce ma mutane, ku yi haƙuri, gwamnati ta yi mana magana, tana sanin wurin za ta yi gidajen sojoji. Ana ganin yaƙin duniya ya taho, za a ɗauki sojoji za a tafi da su, amma ku zo mu je ƙetaro da sunan. A nan aka yi ma Baduko sunan da ta zama Baduko yau. Da abin da ake kiranta Rafin Birki. To mutane suna ta magana a kan Sardauna, ba abin da za mu ce ma Sardauna sai addu'a, ba abin da za mu ce ma Kabiru Shema sai addu'a. Don ina jin abubuwan da yake ma mutane, ina jin abubuwan da ni dukkansu mutane su zo su ce mana muna so kai mawana kaza akan kaza, ba wanda ba ne magana ciki, kuma suna saurara, suna yin abin da ya kamata, suna taimaka ma mutane. Ba abin da za mu ce musu sai godiya. Allah ya ƙara muku albarka, ya ƙara sa wadata a hannayenku. Taimakon da kuke yi, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa.
Bayan kammala wannan taro, Alhaji Usman Sani Sarkin Badiko tare da Injiniya Kabiru Ɗan Mulki Sardaunan Badiko da AM Umar Badiko da Kabiru Yunusa Shema Garkuwa Babba Jika Hanta suka garzaya wannan titi inda aka buɗe shi kamar haka.
Yau mun zo wannan rana a 3, 4 ga watan 5, hijira 2026, wadda ta daidai da 17 ko lima 17 ga Zulƙida na 1447 hijiriya. Za mu zo mu kaddamar da wannan titi da ɗanmu mai albarka Sardaunan Baduko, Injiniya Kabir Ilyas Ɗan Mulki ya yi mana. Ubangiji Allah ya sa mashi albarka a cikin wannan aiki da ya yi. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka mana shi, Allah ya saka mashi da alheri. Shi kuma mahaifin shi Allah ya sa na kyakkyawan makwanci, ita kuma mahaifiyar shi Allah ya sa gama da ita lafiya. Muna godiya ƙwarai da wannan abu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke buɗe wannan hanya. Muna fata Allah ya kaɗe duk wani tsautsayi da asarar da zai faru a wannan hanya, ya samu hanya albarka, shi kuma ya mai sakaya da gidan aljanna.
To daga bisani mun yi nasarar jin ta bakin AM Umar Badiko tare da Kabiru Yunusa Shema Garkuwa Babba da kuma wasu daga cikin manyan baƙi.
Sunana Nuhu Muhammad Margi, kuma daga wannan ward ɗin, ward 13. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ba abin da za mu ce, farko godiya ga Allah, masarautar Baduko, abokina, ɗan uwana Alhaji Kabiru Iliya Ɗan Mulki, Sardaunar Baduko. Ba abin da za mu ce sai dai mu ƙara gode wa Allah a kullum, kuma mu ƙara masa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara kai shi mataki na gaba. A inda yake yanzu ya iya yin haka, balantana in yayi gaba. Kaga a kullum za mu ci gaba da masa addu'a, Allah ya ƙara masa girma, ya ƙara masa mataki na gaba, saboda sauran unguwannin ma a ga an yi haka. Sannan magana na biyu shine ina kira ga masu duk wanda ya samu dama irin nashi, ko ba a wannan ward 13 ba, a kowane ward ne, wanda ya samu dama yana cikin abin nan na gwamnati, wani ma'aikata na gwamnati, wani abu zai zo, ina kira ga mutane kowa ya ƙoƙari ya kai irin wannan ci gaba zuwa mazaɓarsa, unguwansa, wanda al'umma za su amfana. Ba wai dole sai kana siyasa ba za ka ci gaba, ba dole sai an ce komai gwamnati za ta yi ba. Duk wanda ya samu dama irin wannan, muna roƙon Allah ya ba shi iko ya samu zuciya irin na Kabiru wanda ya gada daga mahaifinsa. Zuciya tunda mun sani cewa Alhaji Iliya Dan Mulki, Allah ya masa rahama, mutum ne mai son ci gaban al'umma, mutum ne kuma mai son mutane da sauransu.
To gaskiya abin farin ciki ne matuƙa, saboda idan ka lura da wannan titin, titi ne da ake yi ba na jiha ba, na tarayya, sai gashi ya shigo a gunduma. Kaga abin farin ciki ne. Kuma mu al'ummar Baduko muna fata, muna farin ciki da wannan ɗa namu. Asali ya samu, ɗa ne na albarka, kuma yaro ne mai zuciya, kuma bai da kyama. Wannan aiki da mutane suke gani sun ga na Baduko ne, inda ya fara aiki a Kogi ya fara aiki, haka yi wannan ayyuka a Kogi, wannan ma ba jihar shi ba, ba garin shi ba, ba komai na shi ba. To kaga tabbatar maka da cewa mutumin arziki ne kuma mutumin kirki ne.
Sunana AM Umar Dan Baduko, kuma ni amini ne ga Sardauna, kuma aboki ga Sardauna. Ba abin da zan ce sai dai ina cike da farin ciki a wannan da kammala wannan aiki. Kuma kamar yadda mutane suke ta magana ko a ce wannan Sardauna, wannan aiki already ya riga ya sa burin ya wannan aikin tun kafin a bashi Sardaunan.
To amma muka nuna mai a yi aikin, a yi naɗin kafin a zo a ƙaddamar da aikin. To kuma alhamdulillah, gashi an yi naɗi, kuma gashi an zo an ƙaddamar da aiki. Ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya gare shi. Fata da muke ma Sardauna, Allah ya riko da hannun shi ya kai shi inda ma ba mu yi tunani ba.
Sunana Kabiru Yunusa Kabiru Shema, garkuwa babba. To amma yau Sarkin Baduko ya ƙara da jama'a sun ce za a mai da ni Matawallen Baduko, don haka ina godiya ga Allah Subhanahu wataala, kuma ina ma sarauta da sarki jinjina da dukkan al'umman Baduko gaba ɗaya, duka Kaduna State ma gaba ɗaya.
To me za ka faɗa game da wannan abun alkhairi da kusan kana ɗaya daga cikin wanda na ji anya ba kaga kuma kusa da Sardauna, me za ka faɗa game da wannan namijin ƙoƙari?
To alhamdulillahi, wannan rana a Baduko zan iya cewa babu wata rana da muke jin daɗin ta irin wannan rana, saboda wannan titin da aka yi dream ne na mahaifin shi Alhaji Iliya Dan Mulki. Kowa ya san niyyar shi, ƙudurin shi ya malayi nan titi. Shi sa aka ce fata na gali lamiri. Fatan da yake yi ne Allah ya ba ɗan shi iko cikin 'ya'yan shi, Allah ya ba ɗaya daga cikin ikon completing wannan ƙudurin nashi. To kaga abu ne wanda mu gaba ɗaya Baduko muke murna. Wallahi da a ce wannan abin an yi shirin taron shi, to da kai kanka kyamara kamar inda zaka aje ta sai ya maka wahala. Sai da duka Baduko, kar ka kafin Baduko, babu wanda baya jin daɗi, baya jinjina, bai godiya ga Allah da kuma shi da Allah ya ba shi iko na wannan titi.
To, sunana Injiniya Kabiru Ilyas Dan Mulki, Sardaunan Baduko, kuma shugaban FEMA na jihar Kaduna. Muna godiya da Allah da ya ba mu dama muka kawo ci gaba ga al'ummarmu a ƙarƙashin ofis ɗina, wato na FEMA, saboda wannan ayyuka wanda ba sani ba, FEMA hukuma ne ta gwamnatin tarayya wanda take a kowane jiha tana da ofis, kuma aikinmu shine gyaran tituna na gwamnatin tarayya. So bisa jagoranci na muka samu dama muka kawo ci gaba ga al'ummarmu. Kuma daman ƙudurin gwamnati shine koyaushe ta gyara tituna ta kuma kawo ci gaba ga al'umma. So wannan abu mun yi ne a ƙarƙashin gwamnatin tarayya domin a samu ci gaba ga al'ummarmu. Kuma ina wannan babbar rana ne a gare ni saboda jama'a, addu'o'i da fatan alkhairi da aka dinga yi. So muna godiya ga Allah, muna kuma godewa Sarkin Baduko da malaman Baduko gaba ɗaya da limamai da shugabannin makarantu islamiyoyi da makarantar allo da ma primaries da sauransu duka. Muna godiya ga wannan karamci, kuma wannan karamci insha Allahu zai sa mu ƙara ƙwazo. Duk inda muka samu dama za mu taimaka wa jama'a.
To hakika wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma, da fatan za a yi koyi da Injiniya Kabiru Dan Mulki, Sardaunan Badukko, musamman game da yadda yake kawo ayyukan ci gaba a unguwarsa ta Badukko. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.